Mun kwana ne a inda Sumayya ke cewa, shin meye bambanci na da ita? Ina jin bambancin ɗaya ne, ita matarka ce, ni kuma ajiyayyarka ce, amma duk buƙata ɗaya muke biya maka. Shin ita a nata nazarin da ka ƙara aure gara ka je kai ta neman mata? Ko da yake na san bata san halin da kake ciki ba ne, bata san irin cin amanar da kake yi mata ba ne. Yarda da taimaka na banza da wofi ne, don duk ranar da ta san inda ka dosa, ina tabbatar maka da kanta za ta ba da sadakin ƙara aurenka, ƙila ma ita za ta haɗa maka lefe. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Alhaji Ma'aruf ya gintse fuska ya shamur ya ce da ita, sai ki je ki gaya mata, kin ga daga nan sai ta biya sadakin auren naki ko? Sumayya ta ce, mai da wuƙar, kawai dai na ga ranar da nake maka ne shi yasa ita ba ta yi maka, shi yasa na ga ya dace ni ma na dinga amsa sunana na matarka. Ya dube ta ya ce, ranar da kike min ita ma aiki ne ke hana ta biyo ni duk inda zan tafi, ni kuma yawancin ina buƙatar mata kusa da ni yasa nake gayyatar ki duk inda zan je. Surayya ta taɓe baki ta ce da shi, Allah kuwa ya wadaran wannan aiki nata da yake hana mata tsare mata mutuncin aurenta, kuma babu amfanin ka ƙi ƙara aure, don haka ina neman amincewarka ka je ka ajiye alkawarinku a gefe ka aure ni. Alhaji Ma'aruf ya saki tsaki gami da miƙewa tsaye ya mata wani irin kallo, sannan ya juya ya shige banɗaki ba tare da ya ce mata uffan ba. Ta bi shi da kallo tana jinjina kai. Haƙiƙa matar Ma'aruf ƙaramar ƙwaƙwalwa ce gare ta. Ta yaya take tsammanin nagartaccen mutum kamar Alhaji Ma'aruf wanda naira ke tashinsa a kansa zai zauna da mace ɗaya? Haƙiƙa idan bai yi mata kishiyar gida ba, dole ko zai mata na waje, balle miji irin nata mai ɗan banzan ɗora ido akan mata, tare da rashin gajiya da bauta musu. Haka zalika a yanzu bata ga wanda take marmarin aure ba irin Alhaji Ma'aruf, domin ta yi imanin da cewa cikakken namiji ne shi wanda zai iya ɗaukar dukkanin nauyinta. Ta yaya za a yi matarsa ɗaya ya ce ba ƙari, bayan duk wani haɗin kai da abubuwan da matarsa take masa, ita ma tana yi masa shi, shi ne kuma kaɗai namijin da take ganin za ta iya zama da shi. Ta gyara kwanciyarta ta ce a ranta, ni ma lokaci ya yi da ya kamata na bar bariki na yi aure, ko ɗa ɗaya ne in ijiye, gudun kada na yi zuwan zomo kasuwa. Matar Alhaji Ma'aruf kuma zan yi maganinta, zan ganar da ita ainihin kalar mijinta yadda dole za ta sauko da kanta ta ba shi damar ya ƙara aure. Domin duk wata matar aure ba za ta so a ce mijinta yana biye-biyen mata ba. Ga wani irin yarda da ta yi wa Alhaji Ma'aruf mai tarin yawa, gara na farkar da ita daga barcin da take yi. Ta san cewa ko tare aka haife ka da namiji sai dai idan bai ga damar cin amanarka ba. Surayya ta yi murmushi gami da rufe idanuwanta. Ta tuno ranar haɗuwarta ta farko da Alhaji Ma'aruf a filin jirgi. Ta dawo daga Lagos, shi kuma ya dawo daga ƙasar Italy. Tana tsaye tana gyara tsayuwar jakarta, ya zo ya wuce a gabanta yana kallonta, wanda bata damu da hakan ba. Ta fara tafiya kenan sassanyen muryarsa ta dakatar da ita. Ranki ya daɗe. Ta juyo da sauri tana kallonsa. Karo na farko da ta tsinci zuciyarta da ƙaunar Alhaji Ma'aruf. Ta ɗan yi murmushi ta ce da shi, tare da naka. Ya yi murmushi gami da gyara tsayuwarsa ya ce da ita, kin yi min kyau wallahi. Ta ajiye kai gefe guda ta ce, godiya nake. Ya tausasa murya ya ce da ita, kina tare da Alhaji Ma'aruf Nasir Daura ne. Ita ma ta ce, ni kuma sunana Surayya Musa nake. Alhaji Ma'aruf ya saki murmushi wanda ya ƙara tafiya da tunanin Surayya. Sannan ya ce da ita, kada na cika ki da surutu wanda na san ba adalci ba ne, domin da gani saukarki kenan kamar yadda ni ma saukata kenan daga ƙasar Italy. Don haka idan babu damuwa ki taimaka min da adireshinki domin na zo har gida na yi maki bangajiya. Surayya ta yi murmushi ta ce da shi babu damuwa. Ta ɓalle jakarta ta miƙa masa ɗan ƙaramin katinta mai ɗauke da adireshinta har ma da lambar wayarta. Ya amsa ya yi godiya. Ita ce ta fara barin wajen, zuciyarta cike da jin daɗin wannan kamun da ta yi, Domin daga gani Alhaji Ma'aruf ta san mai babban harka ne, tana maraba da shi cikin kowane irin lokaci. Daren ranan Alhaji Ma'aruf ya daɗe da Sumayya a waya suna hira, a yayin da Surayyan ta yi ta kissarta cikin wayar, wanda dalilin hakan ne ta birkita ƙwaƙwalwarsa, ya kuma tilasta ma kansa neman gidansu washe gari, wanda bai sha wani wahala ba tunda akwai adireshin a hannunsa. Sai da ya yi mamaki da ya tadda ita ɗaya ce kaɗai cikin gidan, gidan haya ne. Da ya yi mata tambayar dalilin hakan, sai ta sanar da shi cewa ba a garin Kano take ba, ita 'yar asalin garin Gusau ce, karatu ne ya kawo ta Jami'ar Bayero ta Kano, tana karanta aikin jarida ne. Wannan shine asalin haɗuwarsu, domin Ma'aruf in dai yana gari kullum sai ya dangana da gidan Surayya. Tun ba sa watsewa har su fara watsewarsu, Surayya ta sakar masa jiki sosai, hakan ya sa ya tsare mata duk wani bukatunta. Daga bisani kuma ya fara fita da ita ƙasar waje, rayuwa kawai suke tamkar mata da miji har zuwa wannan lokacin, wanda ita ma Surayyan take ganin ya kamata a ce ta fara cin gashin kanta. Ya kamata a ce ita ma zuwa yanzu Ma'aruf ya share mata hawayen rashin aure da bata da shi, ya aure ta ko don ranar da take yi masa, amma kuma shine zai tsiro da zancen yayi wa matarsa alkawarin ba zai yi mata kishiya ba. Surayya ta yi murmushi ta ce a ranta, "Zan tabbatar miki da halin mijinki kuma yardan janki." Alhaji Ma'aruf ya fito daga banɗaki inda ya yi wanka, ya goge jikinsa, ya gyara kansa, ya zura ƙananan kayansa. Ya kama hanyar fita kenan Surayya ta kira sunansa. Ma'aruf ya tsaya ba tare da ya juyo ba. "Saboda na yi maka maganan aure na ya sa ka canza fuska ko?" Bai tanka mata ba, ta ce da shi, "To ka yi haƙuri, maganar ta wuce tun da baka so, na gode. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi." Ya juyo ya dube ta ya ce da ita, "Amin." Ya juya ya fita. Surayya ta yi kwafa ta ce a fili, "Kayi da 'yar halas matarka ko? Baka so ka ɓata wa matarka rai, kada ka yi mata kishiya, amma kana son ka ci amanarta ta hanyar neman mata ko? Zan yi maganinka in dai ni ce, za ka san bariki ba ƙarya ba ce, wanda bai san ciwon kansa ba." Ta kwashe da wani irin dariya ta ce, "Mu je zuwa, maza ba amana balle alkawari." Har yana iya faɗin cewa ta yarda da shi. Surayya bata ƙara tayar ma da Alhaji Ma'aruf maganar aure ba, duk da ba haƙura ta yi ba, gudun tashin hankalin da zai shiga tsakaninsu shi yasa kawai ta bar zancen. Sai dai ta riga ta gama shirya matakin farko na hanyar da za ta aure shi. Kullum Alhaji Ma'aruf yana waje yana duba kayan da ya kamata ya yi odar su masu sauƙin kuɗi waɗanda kuma ake so a Najeriya. Tunaninsa kaf ya tsaya ne akan ya lodo na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfutoci, domin yadda ya fahimci suna matuƙar arha a can ƙasar Dubai, yayin da suke tsiyaye tsada a Najeriya. Saboda kowa a Najeriya fata yake ya mallaki na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Hakan ya sa ya yanke shawarar ya saro su. Haka ya yi ta shiga da fice har ya samu ya kammala jigilarsu, ya kuma yi duk abin da ya kamata domin isarsu Najeriya ba matsala ba ce. Makonsu 3 cir da kwanaki 4 suka sauka a Najeriya. Bayan Surayya ta amshi kuɗi, ita ma ta yi nata saye-sayen irin su takalma da dogayen riga after dressing. Wannan karan ma Dr. SS Daura da kanta ta je tariyar Ma'aruf. Haka zalika yau ce rana ta farko da Surayya ta yi ido da ido da Dr. Samiha. Sai dai ko alama bata ma tsaya a wajen ba balle har Dr. Samihan ta ganta. Har Surayya ta koma gida tunanin Dr. SS Daura take yi. Kyakkyawar mace ce wacce kowane namiji ya same ta a matsayin mata dole ya gode wa Allah. Sannan tana da kwarjini da wata iriyar ɓoyayyiyar kamala wacce ta sa Surayya ta samu kanta da tausaya mata. Fuskarta tana ɗauke da wani irin nau'i na haƙuri da riƙon amana. Nan da nan Surayya ta yanke hukuncin sam Dr. SS Daura bata kamanci namiji irin Alhaji Ma'aruf ba mai fuska biyu. Bata san dalilinta na jin Dr. Samiha ta kwanta mata a cikin ranta ba, duk da tana ƙoƙarin ƙwace mata miji. Surayya ta jima tana tunanin Dr. Samiha tare da addu'ar Allah ya sa tarkon da ta ɗana ma Alhaji Ma'aruf ya ɗane masa ƙafafuwa. Dan dai ta san cewa ita ce ta dace da Ma'aruf a matsayinsu na watsatsu 'yan bariki, ba.
Ba kamila irin Dr. Samiha ba. Washe garin dawowar Alhaji Ma'aruf, Dr. SS Daura ce tare da Ihsan da Najawa a mota. Kai tsaye wajen telanta ta yada zango domin amso ɗinkunanta da na Najuwa na cin bikin Shafa'atu. Ta yi sa'a da yake telan nata baya wasa da ɗinkunan nata, ta tadda ya kammala haɗa su dukkaninsu, duk yawansu kuwa. Nan da nan ta biya shi kuɗinsa suka kamo hanyar gida. A falo ta tadda Alhaji Ma'aruf cike da fara'a, ta ce da shi, "Har ka dawo daga kamfanin kenan?" Ya kaɗa kai ya ce mata, "Na dawo, Samiha." Ta nemi kujera ta zauna. "To yaya, an dace sun yi kayan?" Ya jinjina kai. "Sai gobe ƙarfe 10:30 na safe zan samu ganin shugaban kamfanin." Ta kaɗa kai. "To Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa a dace." Ya amsa da cewa, "Amin." Ta zazzage kayan saman kafet, ta umarci Ihsan ta kwashi nasu ita da Najuwa. Cike da ɗoki da murna suka kwasa suka yi ɗakinsu domin su gwada su gani. Ita ma Dr. Samiha ta kwashi nata ta yi ɗaki daidai lokacin da Alhaji Ma'aruf ke faɗin, "Ni baki bani nawa ba, ko abin son kai ne?" Ta yi dariya ta ce da shi, "Ko ɗaya, baban Ihsan, na yi tunanin ina za ka kai kaya ne, shi yasa ban ɗinka da kai ba. Ko yanzu ɗinkinka ba a rasa set shida ko mafin haka waɗanda baka sa ba." Ya yi murmushi ya ce da ita, "To shi kenan, ni ma zan rama." Tana ajiye kayan ta fito. Alhaji Ma'aruf ya dube ta ya ce da ita, "Samiha, kin ko kwashe kayan dattin da na dawo da su a cikin jakata?" Ta girgiza kai, "A'a." Ya ce, "Ai ya kamata ki fitar ki zuba a wanki ko kada su yi warin dauɗa." Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, bari na kwashe." Ta miƙe da sauri ta shige ɗakinsa. Kai tsaye jakarsa ta ɗauko, ta zage gaba ɗaya, ta zazzage kayan saman gado. Ta fara cire kayan dattin tana jefawa a ƙasa. Bayan ta gama ne ta ɗaga akwati kenan tana ƙara kakkaɓewa, sai ga wani irin roba kwali guda ya faɗo a cikin jakar. A sakwane ta kai hannu ta ɗauka ta buɗe, ta zazzago duk yawan abin da yake cikin roban na kwalin, saura guda uku ne kawai a ciki. Kan Dr. Samiha ya wani irin sarawa, ta sa hannu ta dafe kanta. Lokaci ɗaya ta ji ƙirjinta na harbawa. Kafin ta ankara numfashinta ya fara yin mata wahalar fita. Cikin ƙanƙanin lokaci asman ta ya tashi, ta yanke jiki ta faɗa a wurin tana farfar da idanuwa, wanda hakan shi ma ya janyo hankalin Alhaji Ma'aruf. A gaggauce ya faɗo ɗakin. Ganin halin da take ciki ya sa ya koma da gudu ɗakinta, ya ɗauko mata inhaler da take amfani da shi, ya zo da sauri ya tattage ta ya ɗora ta akan gado, sannan ya shiga danna mata inhaler a cikin bakinta. Idanuwanta a kakkafe, hankalin Alhaji Ma'aruf ya yi matuƙar tashi, duk ya gigice. Minti 30 cif aka ɗauka kafin Allah ya taimaka asmar nata ya lafa. Jikinta duk ya saki ba ƙarfi, ta yi laƙwas da ita akan gado a yayin da ta kafe Alhaji Ma'aruf da kyawawan idanuwanta. Shiko ya ci gaba da gyara mata kwanciya yana yi mata sannu. Ta kasa amsawa illa kallonsa kawai da ta ci gaba da yi, kallo mai cike da kyama da zargi. Shi kansa bai san dalilin da ya sa ya ji ya kasa jure ma irin wannan kallon da Dr. Samiha take yi a gare shi ba, don haka ya miƙe da nufin fita. Ta yi carab ta riƙo hannayensa, ta juyo shi gami da ɗora masa kwalin da ta gani a cikin jakarsa a tsakiyar hannayensa. Tana yi masa wani rikitaccen kallo. "A cikin kayanka na gani, ragowa ne ko? Hakan yake tabbatar mini da cewa ka yi amfani da su ne ga matan banza marasa tsoron Allah irinka." Raz! Gaban Alhaji Ma'aruf ya yi mummunar faɗuwa, a gigice ya afka cikin wani matsanancin ruɗani, amma duk da haka ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen danne tashin hankalin nasa. Nan da nan ya faɗa tunanin yadda zai fitar da kansa a cikin wannan al'amari ba tare da ya samu matsala da matarsa ba. Ya ɓata rai gami da zaunawa a kusa da ita, shi ma yana zaune fuskarsa a tamke ce da ita, "Amma Samiha, kin yi matuƙar bani tsoro da mamaki da har kike tunanin zan iya cin amanarki. Allah ya kyauta. To ina son ki sani, ko ba don ke ba zan kare kaina, ko don saboda tsira da mutuncina. Na san cewa duk abin da nema 'yar wani dole a yi mata wa 'yar. To don me zan ɓata rayuwata da gangan?"
Ya ƙara fuskantar ta yadda ya lura da yadda jikinta ya sanyi, kallon da take masa ya riga ya canza zuwa wani irin kallo da babu yabo ba fallasa. Sai ya ƙara samun natsuwar ci gaba da tsarata, ya yi ƙasa da muryarsa ya ce da ita, "Samiha, ina kika kai yardar da kike yi mini ne? Me yasa kike tunanin zan iya cin amanarki? Tsawon shekaru 18 da aurenmu, baki taɓa ɓata min rai da dasa min baƙin ciki irin na yau ba. Ina alfahari da ke da irin zaman da muke yi na amana da gaskiya. To me yasa kike tunanin ni Ma'aruf zan iya ha'intar ki ne ta hanyar haɗa jiki da wasu matan bayan ki? Me kika rage ni da shi? Me nake nema a gurinki wanda ban samu ba?" Dr. Samiha gaba ɗaya sai jikinta ya yi matuƙar yin sanyi, ta yi ƙasa da kanta, ya sa hannu ya kamo hannunta ya riƙe ya ce da ita, "Yardar da ke tsakaninmu ya sa na bar wannan abun cikin jakata, na kuma baki izinin fitar da komai a cikin jakar. Na san tabbas za ki gani, da bani da gaskiya ai babu yadda za a yi na baki damar taɓa jakata, don na san akwai abin da ba na san ki gani." Ya ƙara numfasawa ya ci gaba da cewa, "Kin san yadda Turawa ke ƙoƙarin ƙara ɗaurewa mazinata hanyar yin lalata. Wannan dalilin ne ya sa duk inda zan je nake tafiya da shi. Ƙa'idarsu suna mutunta wannan abun, kyauta suke ba mu kowa ko baya neman mata. Hakan ya sa ni ma suka bani, na kuma amsa, amma ban yi komai da shi ba, sai wani abokina ne ya karɓa. Shi ma ɗan Najeriya ne, shi ne bayan nashi ya ƙare ya ci gaba da amfani da nawa. Da muka tashi tafiya kuwa ya jefa min cikin jakata. Na ce masa ba na so, ya ɗauka kawai ya ƙarasa abin da yake yi da shi, amma ya ƙi. Yana yi min dariya ya ce, so nake na haɗa ka da madam. Na yi murmushi na ce da shi, har abada kuwa ba za ka iya haɗa ni da ita ba, domin ta san ba halina ba ne, bari ma ka gani." Sai na ƙara turawa a cikin kayana, na ce, don ka san ma sai na je da shi gida. Kin ji dalilin tahowa da shi a cikin jakata. Amma da na san gaskiyar abokina, na ce zai iya haɗa mu, da na cire na jefar a waje. Amma tsananin yarda da ke tsakaninmu ya sa ban taɓa tunanin zan iya samun matsala da ke ba bayan kin gani, amma ki yi haƙuri. Gaba ɗaya sai Dr. Samiha ta riƙe hannunsa da ƙarfi tana ba shi haƙuri. Don Allah baban Ihsan, ka yi haƙuri ka yafe min, na yi kuskure wajen zarginka. Ya sa hannu shi ma ya riƙe ta gamgam, ba ki da laifi, kowace mace tana da damar da za ta zargi mijinta matuƙar ta kama shi da irin wannan abun. Amma ki sani ba kowace zargi ba ne yake zama gaskiya, tsakaninmu kuma babu cin amana. Ta ƙara kwantar da kanta tana wani irin tunani, tana shakar numfashinsa ta ce da shi, ka yi haƙuri baban Ihsan, ka yi min afuwa. Ya jijjiga kai, babu komai, ya wuce Samiha, ni ma ki yafe min ɓacin ran da na saka ki har yayi sanadiyar tashin ciwonki. Ta ce, baka yi min komai ba wallahi. Daga nan ya ci gaba da gaya mata maganganu irin na so da ƙauna wanda suka ƙara taimakawa wajen ƙara yarda da tsarinsa da kuma ƙara yarda da shi. Mata kenan, duk girmansu, duk shekarunsu, tunaninsu iri ɗaya ne, ga saurin yarda. Domin dai Dr. Samiha ta ƙara yarda da mijinta tare da ƙara dasawa kanta wutar begensa a cikin ranta, wanda har take ganin duk duniya ba ta da kamarsa, babu abin da za ta iya yi masa saboda ƙauna. Dr. Samiha kenan. Ga Alhaji Ma'aruf kuwa jikinsa sharkaf da zufa ya fice daga ɗakin. A harabar gidansa ya tsaya yana mai da numfashinsa, sai ka ce wanda aka biyo shi da gudu. Ya rintse idanuwansa yana gode wa Allah da ya kuɓutar da shi daga wannan mummunar jarabawar. Ya buɗe idanuwansa, har yanzu gabansa faɗuwa yake yi. Yau ya tsallake siraɗi, amma tambayar da yake yi wa kansa ita ce, ya aka yi wannan robar ya shigo cikin kayansa bayan da kansa ya cire a cikin jakansa ya ɗora a kan madubin ɗakin hotel ɗin da suka kwana? Abu na farko da ya faɗo masa shine Surayya ita kaɗai yake zargi da aikata wannan mummunan aikin. Idan ko haka ne, Lallai sai ya ci mutuncinta, sai ya yi mummunan saɓa mata. Haka ya kasance cikin ɗarɗar har zuwa yamma, inda ya shirya tsaf ya tabbatar ma da Dr. Samiha cewa za shi wajen wani mutum ne da yake tunanin shi ma yana da ra'ayi na sayan kwamfutocin da ya shigo da su. Ta yi masa fatan dawowa lafiya, ya fita kai tsaye gidan Surayya ya nufa da yake Gwambaja. Surayya na gida a kujera, hannunta riƙe da wani abu. Alhaji Ma'aruf ya faɗo falon a fusace yana kiran sunanta. Ta yi gaggawar tashi ta zauna tana kallonsa tana faɗin, "Yallaɓai, lafiya dai ko? Me ke faruwa na ganka a burkice ne haka?" Ya tsaya yana huci, cikin rawar murya yake ce da ita, "Surayya, me yasa kika yi min haka ne?" Ta haɗe girar sama da ƙasa ta ce da shi, "Mene maka kuma? Ya za ka shigo min gida kana cika kana batsewa, sannan kana yi min maganar da ban san inda ka dosa ba?" Ya sakar mata harara ya ce da ita, "Kada ki raina min hankali Surayya, don me za ki saka irin wannan roban a cikin kayana? Meye dalilinki ko hujjarki na yin hakan?" Ta ajiye numfashi a hankali tana murmushi ta ce da shi, "Alhaji Ma'aruf kenan, meye laifina? Don ina son in ganar da matanka kuskurenta na hana ka ƙara aure da ta yi. Ina so na fahimtar da ita cewa idan ta sa ka yi mata alkawarin ba za ka ƙara aure ba, to ba ta sa ka yi mata alkawarin ba za ka nemi mata ba. Fankamar tata rashin kishiya ko ta banza da wofi, tunda tana da kishiyoyi bila adadin a waje." Bata ƙarasa faɗin abin da ke bakinta ba.
Alhaji Ma'aruf ya tsinka mata mari a kumatunta iya ƙarfinsa.
To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa, sai in ka biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam.